Aka ba Yahude rashin gaskiya, aka tahi gida, manzo Allah ya anshi raƙuma ya ba Yahude kuɗi. Bayan ba Yahude ya wuce, manzo Allah ya hito ce a kira Huzaifa. Da Huzaifa ya zo, manzo Allah ya ce, "Huzaifa, me yasa kai shaidan abun da ba a yi ba a gaban ka?" Huzaifa ya ce, "Ya Rasulullahi, da aka baka annabta ina kusa ne?
Na gode.
Ba ni na aka baka annabta.
Allah karɓa.
Na ce na yadda, don na san ba za ka yi ƙarya annabta ba. Yadda ba za ka yi ƙarya annabta ba, haka ba za ka yi ƙarya saboda raƙuma ba." Kun ga nan manzo Allah ya yi aiki da shari'a. Huzaifa ya yi aiki da haƙiƙa. Masu ganin haƙiƙan nan kamar wani sabon abu ne, ba sabo ba ne. Marajal baharaini yaltaqiyani. Ƙur'ani ya ce ya tuɗe gulabe guda biyu masu gamuwa da juna. To gulaben nan guda shari'a, guda haƙiƙa. Gausi kuma ya ce mazajtu bihil baharaini ya habbaza marja. Na tuɗe gulabe guda biyu masu haɗuwa da juna. Madalla da wannan cuɗawa, shine haƙiƙa da shari'a. Imam Maliku ya ce, man tafaqqaha wala yatasawwafa faqad tafassaka, wa man tasawwafa wala yatafaqqaha faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wanda ya ilimin addini bai yi sufanci ba, ya yi fasikanci. Wanda ya yi sufanci bai yi ilimin addini ba, ya yi zindiƙanci. Wanda ya haɗa haƙiƙa da shari'a, to wannan shi da ya samu haƙiƙa. Asalin sufanci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa wajen manzon Allah da ilimin nan na haƙiƙa. Mala'ika Jibrilu, Allah ya laƙana wa mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya zo ya laƙana wa manzon Allah. Manzon Allah ya laƙana ma Sayyidi Ali. Sayyidi Ali ya laƙana ma ɗansa Hassan. Hassan ya laƙana ma Hassanul Basari. Hassanul Basari ya laƙana ma Habibul Ajami. Habibul Ajami ya laƙana ma Dawudu Da'i. Dawudu Da'i ya laƙana ma Sirru Sakadi. Sirru Sakadi ya laƙana ma Junaidu. To daga nan ne abun ya fashe, ya gama duniya baki ɗaya. Amma Junaidu ya ce, law kana bil ilmi salahul fata lakana Iblisu wazira Junaidu. Inda zan ka samu ilimi ne kadai za a ce maka mutumin kirki, da Iblis ya zamo shine wazirin Junaidu, shugaban sufaye. Ko ka samu ilimi, sai da aiki da ilimi. Mal ilmu illa al'amal bihi. Ba wani abu ne ilimi ba, aiki da ilimi. Man amila bima alima awrasahu Allahu ilmu ma lam ya'lam. Wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah zai gada mashi sanin abin da bai sani ba. Bayan an mutu an shiga aljanna, an shekara 1000 cikin aljanna, zati zai yi tajalli ga 'yan aljanna, ya ce, "Yaya wannan ni'ima ta aljanna ta isa ko a ƙara maku?" Sai mu ce, "Zati, wannan ni'ima ta isa, wannan ni'ima ba ta da laifi." Zati, bari mu tambaye ka, akwai ni'imar da ta shiga aljanna? Zati ya ce akwai ta. Su ce, "Zati, mecece ita?" Zati ya ce, "Zan yi tajalli ku gane ni ido da ido, gani na ya fi shiga aljanna daɗi." Shi ne Ƙur'ani ya ce, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha.